Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare na, ko in ce students na wanda ni ne nake musu mentor, da kuma wanda za su saurare ni a YouTube. Zan yi bayani ne a nan dalla-dalla yadda za ka buɗe futures wallet ka fara trading. Wato nan in an kula, ina kan ainihin homepage ne na Binance na waya. So a homepage ɗin kun kula, ga home, ga markets na taɓa, ga trades a ƙasa kenan, daga ƙasa na taɓa, ga futures na taɓa, ga wallets na taɓa. To zan koma kan futures saboda shi nake so na yi bayani a kai. Daga sama akwai USD, akwai wata S a cikin circle da dash da M. Wannan shine ainihin symbol na cewa kana kan wall ɗin da za ka yi trading futures. To a ɗan taƙaicen taƙaicewa zan yi bayanin ainihin yadda za ka yi amfani da wannan face ɗin, wanda daga ƙasan wannan USD S a circle dash symbol ɗin akwai wannan rain da waye waye da na taɓa. To wannan wajen waje ne da za ka yi selecting ɗin coin ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Kamar yanzu gashi na yi selecting ADA USDT perpetual. To daga idan ka taho ɓangaren dama, za ka ga akwai ainihi wasu candlesticks guda biyu haka, su ma zan taɓa su. To idan ka taɓa su, za ka ga chart nan ya nuna maka ainihin wajen chart, wato ainihin inda kasuwar take gudana kenan. To daga can sama a ɓangaren hagu akwai wani arrow, in za ka koma baya daga inda kake sai ka taɓa shi kamar haka, zai dawo da kai kan wannan guri. To akwai sauran abubuwa daga sama a ɓangaren dama wanda saboda ba ma so bidiyon ya tsayi ba za mu yi amfani da su ba. Yawwa. Saboda haka za mu sauko ɗan ƙasa-ƙasa daga wajen perpetual ɗin nan. Akwai an rubuta isolated. To akwai arrow a gaban shi, in ka taɓa za ka ga wannan windon ya fito, za ka ga isolated da kuma cross. To so a taƙaice in ka taɓa ɗan arrow nan na ƙasa, za ka ga zai ma bayani me isolated, me cross. Wato da Hausa shi wannan isolated ɗin yana nufin idan kai selecting ɗin shi, to duk coin ɗin da za ka yi trading, za ka yi trading ɗin shi shi kaɗai, kuma kuɗin da za ka yi trading da shi, idan let's say kana da $100, sai ka ware $10 kake so kawai da ita kaɗai za ka shiga trade ɗin. To koma a wane irin hali ake, ba za a taɓa sauran balance ɗinka ba. Wato misali idan kana loss kenan. To sai kuma ainihin shi cross. Shi kuma cross shine kishiyar haka. Za ka iya selecting coin da yawa, kuma za a iya taɓa balance ɗinka na kan futures wallet ɗin nan idan ya zamana an samu matsala kana cikin loss da yawa. Sai kuma in ka sauko ɗan gaba kaɗan daga wajen inda isolated na taɓa, za ku ga ga wani times 25 nan. To wannan in na taɓa arrow wajen shi kamar haka, zai fito da nan. Wato nan gurin shine ake kira leverage. Wannan leverage ɗin taimako ne za a yi maka, kuma at the same time idan baka iya trading ɗin ba ko kuma ka samu matsala, to kuma zai ɗan baka 'yar matsala mai yawa. Misali idan kana da $100, idan kowane movement ɗaya in ka dawo nan ka sa times one, zai baka $1. To idan ka koma ka sa times 20 misali haka, to $20 zai baka. Haka zalika idan ya zo yana Ya koma a ainihin wajen da ya zamana kamar kana ƙoƙarin ka tafi sama, sai kasuwar ta zo tana yin ƙasa, to kuma duk movement ɗaya nan ma zai baka minus $20. Yawwa, to wannan shine bayani akan leverage, wanda zai iya zama taimako, zai iya zama kuma wani abu daban. To a gaba da wajen leverage ɗin akwai wannan S ɗin. In ka taɓa ta, akwai selection guda biyu. Akwai single asset mode, wato wanda za ka yi trading asset ɗaya ne kaɗai. Yawwa. Sai kuma multi asset mode, wannan kuma za ka iya shiga asset daban-daban da yawa. So idan kai selecting single, to ɗaya kawai za ka rinƙa amfani da shi wajen trading. In ka selecting multi asset mode, to za ka yi amfani da ainihin wannan na ƙasan kenan. Yawwa. So za mu koma baya da arrow. To sai kuma daga ƙasa, in ka dawo ƙasan wannan, akwai buy, akwai sell, akwai buy, akwai sell. Yawwa. To shi wannan buy and sell ɗin, in za ka yi buying, za ka bar shi a buy. In kuma selling za ka yi, za ka sa, in aka ce to sell za a yi, to sai ka taɓa sell. In kuma buy za a yi, sai ka taɓa buy. To daga ƙasa kuma akwai market. Ita wannan market ɗin, in ka taɓa, wato nau'i ne na entries kala-kala da yawa, kala-kala kala-kala kala, wanda akwai limit order. Wato ita limit order kamar za ka kintaci cewa kasuwar nan in ta je waje kaza za ta koma sama, to sai ka kintata daga nan gun da kake tunanin za ta je, a nan za ka setting ɗin shi kawai, tana zuwa za ta buɗe maka trade a gurin. To akwai kuma market order, wanda shi kuma dama kawai kana selecting ɗin shi, to a take kawai za ka yi trading abinka. To sai kuma wannan nan ɗan ƙasa, in ka dawo ɗan ƙasa ƙasa, akwai wannan, bari in ɗan ja shi ku gan shi. Gashi ina jan shi. Shi ne za ka yi selecting ɗin ainihin kuɗin da kake so ka saka. Yanzu do na riga na kwashe wasu 'yan kuɗaɗe, na mai da su spot wallet, na bar $50 kawai, ko in ce $49, domin ainihin practice da za mu fara a 'yan wannan kwanakin. So ina so ne in nuna ma mutane yadda mutum zai iya growing ɗan ƙaramin kuɗi ya koma babban kuɗi. Kuma ina so ne a wannan tafiyar da za mu yi gabaki ɗaya da students ɗina, duk wanda ya subscribing akan ainihin class ɗinmu, to ya zamana idan mun samu $50, to shi ma ya samu 50. In kuma kuɗinsa bai da yawa, to in mun samu 50%, to shi ma ya samu 50%. Wanda kafin nan ina ainihin trading ne da daga $500 zuwa 1,000 ma. To amma idan na bar shi da yawa haka, zai sa akwai abin da muke kira psychology da discipline. To zai affecting ainihin psychology da discipline ɗin wayanda muke trading da su. To bayan ka yi selecting ainihin kuɗin da kake so ka yi trading da shi, wanda kamar yadda na nuna ga shi na yi, to za ka zo za ka ɗanyo ƙasa. Wannan buy long ɗin, in ka taɓa shi zai baka option na cewa, kamar yanzu ina taɓawa, ga shi ya fito. Ina taɓa confirm buy, to kawai kasuwar za ta shiga mun buy, ma'ana ina kintacen cewa kasuwar za ta yi sama. To ba zan taɓa ba yanzu, saboda haƙiƙanin gaskiya ma kasuwar ƙasa take yi, saboda tana correction domin a samu gurbin da za a shiga. To a nan kuma can ƙasa in ka zo, akwai wani waje da za ga perpetual ta can ƙasa. A saman wajen wallet akwai wani arrow, in ka taɓa shi zai baka ainihin chart ɗin kasuwar ne a wurin, kana kallo kafin ka shiga me za ka shiga. To amma Ainihi analysis da muke yi, muna taɓa ainihin ba shi muke dubawa ba, amma in za mu shiga wajen entry shine za ka duba nan ɗin haka. Gashi na mai da shi. To idan za a yi analysis, nan za a duba. Za mu shiga nan, muna da technical analysis, abin nan indicators ɗinmu, to da sauransu, ga su nan gaba ɗaya, wanda akwai abubuwa da yawa da dama da dole sai an nuna wa mutane a nan gurin, wanda a taƙaice lokaci ne dai zai tabbatar mana da za mu shigo wasu abubuwan masu muhimmanci da lallai su ma sai an yi bayanin su dalla-dalla kamar yadda na yi wannan. Saboda haka a taƙaice dai wannan shine ainihin bayanin da nake so in fara yi. To yanzu tun da dai dama a bayanin da na yi, na yi bayani ne akan wannan guri ne na koyo. To za mu yi amfani da dala kamar 2 haka don mu gwada wa jama'a yadda ainihin muke shiga kasuwar, ba wai don yanzu za a ci riba ko za a faɗi ba, a'a, sai dai kawai domin ainihin mutane su ga yadda ake ainihin shiga kasuwar. So yanzu na taɓa buy long, na yi selecting $2.94, na taɓa confirm. Yawwa, wanda haƙiƙanin gaskiya ga position ɗina ya buɗe daga sama. In an kula, ga shi nan ya nuna position 1, gashi nan open orders, nan kuma ba position 1 na buɗe. Saboda haka yanzu a bisa abin da nake gwadawa, gashi nan kasuwar ta fara bani ainihin profit. To inda muke zuwa mu sharing profit da muke nuna idan mun samu profit ɗin lokacin da muka gama analysis muka shiga kasuwa, shine wannan ɗan abun saman wajen lambobin nan da yake bada minus 2 yanzu, minus 230 da sauransu. To in ka taɓa zai kawo ka nan. In za ka yi sharing, ga wajajen sharing nan. To ta nan muke ainihin sharing ɗin abun nan ɗin. To muna seta take profit da stop loss. Misali yanzu in na taɓa, in ka zo ƙasa nan akwai adjust leverage. To ba na buƙatar shi, zan taɓa stop profit and loss, sai in taɓa haka. To idan na taɓa a can sama ga TP/SL, sai ka zo option na gaba, position TP SL, sai ka taɓa, zai kawo ka nan. To idan farko stop loss za ka yi seti, to in ka san price ɗin da kake so ka sa, za ka saka a stop loss trigger price ɗin nan na ƙasa, ba mark price ba, wajen trigger price sai ka taɓa wannan USDT arrow ɗin. By percentage za ka iya saka shi. Yanzu kamar gashi na sa by percentage ɗin, zan ce let's say zan sa 20%, sai in taɓa good. To idan kasuwar ta bani loss ɗin 20%, zan rasa 0.56 cents. To take profit kuma zan iya sa shi haka shi ma a sama, zan sa 50%. To idan kasuwar ta yo sama, za ta bani ribar 1.45 USDT a wannan kuɗin. To bayan na gama saita wannan, zan danna confirm. To confirm, yawwa. To yanzu shikenan, take profit ɗina da stop loss sun zama akan seti. Saboda haka wannan bayani kenan a taƙaice na wannan ainihin yadda za ka yi trading ɗin shi wannan futures ɗin. I considering subscribing wannan tasha tawa. Students ɗina kuma ina fata za su kiyaye ainihin abin da na yi bayani dalla-dalla a nan. Kuma akwai wata tambaya da mutum bai gane ba, zai iya ainihin tambaya ta kai tsaye, duk da cewa wannan ba shine ainihin mafi mahimmanci da za ka yi trading ɗin kawai ka shiga ka fara ba. A'a, ainihin abin da ya kamata ka koya.
Ban ma je kan shi ba tukunna, wanda shine zai baka profit a ainihin harkar. To amma wannan basic ne na dole sai ka san shi da za ka yi amfani da shi wajen amfani da platform ɗin. Saboda haka a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.